Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Me ake daka haka kai?
Barka da an wuni lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki, ya ƙoƙari malam.
Ka matsa, ana daka wani abu kusa da inda kake.
Eh, ana masu dan kira nan ne kwale-kwale suke a kusa da su.
To, alaikum salam.
Amma na kai gaskiya ne, kana magana ne da Idris Hussaini daga Rivers State.
To, na gane. To Idris, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Kana jin abin da muke tattaunawa ko?
Ina tare da kai malam.
To, me za ka ce?
Gaskiya malam, wannan kawan sai wannan program da aka ɗauko na wannan ɓangare gaskiya iya da muhimmanci sosai a ƙara ƙayata abu kuma a ƙara sanarwa sosai ta wannan ɓangaren saboda shi ne na
Kace daga ina kake? Kace daga ina kake?
Ni ɗan Jigawa State ne, amma yanzu ina Rivers State. Ni ɗan Dutse ne.
Ok, kana Rivers.
Ni ɗan Dutse ne.
Eh, to kai ya sunanka?
Ni na Idris Hussaini.
Ok, Idris Husaini. To ina ne ake cewa ana rigima?
Eh, ina Rivers State ne zama haka. Na?
An ce kama ana rigima ko ba gaskiya ba ne?
Eh, ka san akwai labaran karya, amma wurin nan da lafiya kalau muke mu dai nan Rivers State din dai Hausa mu kowa ana nan lafiyar mu kalau.
To alhamdulillah.
Lafiyar mu kalau wallahi. Inda dai aka fi rigima dina ma daga Abia State sai Anambra sai Imo State. Su ne dama yan Biafra suke.
Ok. Yeah, amma dai nan Rivers State ɗin babu irin wannan matsalar.
A mu dai gaskiya wani abun duk da sauƙi malam wallahi.
To alhamdulillah.
Duk da sauƙi, lafiyar mu kalau muke.
To ka ji mahimmancin abin da muke so a kafa unguwanni na tsaro wanda mun kira shi gyara daga tushe.
Hausa muna nan lafiya. Gaskiya ne malam, na ji daga farko har ƙarshe. Gaskiya ne wannan ɓangare shi ma iya da muhimmanci, ya kamata a ce an ƙara abin nan ɗinsa, ana ƙara sanarwa da mutane sosai saboda nan in aka wannan ɓangaren za a kawo sauƙi da yawa, za a samu exchange sosai dai a rayuwar ta gobe.
Gaskiya ne.
Ko da ba mu ji daɗin abin ba, yaran masu zuwa na gobe su za su amfana.
Eh. Kuma za mu ji daɗi tunda in aka ce an akwai tsaro kamar yanzu kai da baka nan a ce unguwar da kake zaune akwai kwamitin tsaro, ai kaga ƴaƴanka da matanka ma akwai kwanciyar hankali.
Gaskiya ne. Kuma kaga malam, na sayi fili kuma a bayan gari, damuwar kuma an ce akwai yan iska a can haka a unguwar ta.
To kaga to da unguwar taku suna da irin wannan kwamitin da ba za ka ji tsoro ba.
Wallahi malam, ina nan harkar POS nake wallahi tallahi, ina rufe a kaina asiri, kowa da kowa ina taimaka kuma na kusa da ni wallahi.
Ko ba to Allah ya taimaka.
Amma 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 malam.
Allah ya taimaka, mun gode ƙwarai. To mun ji Idris Hussein daga Rivers State ya ga mana cewa dai ta ɓangaren Rivers ɗin babu wani rikici da ake samu, Hausawa suna nan zaman su lafiya, babu kuma abubuwan da ake yaɗa na jita-jita a gurin. Sannan kuma shi ma yana ba da shawara akan mahimmancin irin wannan, musamman waɗanda suke siyan filaye sababbi a bayan unguwanni inda nan ne matattarar 'yan shaye-shaye. Idan ba ku kafa unguwa ba sai sun ƙwace unguwar sun kore ku wataran. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Ina magana da ake tafi na
Wace ce?
Fatima Abdulkarim daga Jos.
Fatima Abdulkarim
Na Jos.
Jos. Eh, to me zaki ce Fatima?
Na?
Me zaki ce akan abubuwan da muke tattaunawa na samar da tsaro da zaman lafiya da kwamitin tarbiyya a unguwanni domin kiyaye 'ya'yanmu ga barin shaye-shaye da lalacewa da masu zuwa suna lalata mana 'yan mata da sauransu?
Eh.
Me zaki ce Fatima?
Ani dai na fatan alkhairi ne, sai da ya ce Allah ya ba mu tsaro da kariya inda duk inda muke.
Eh, to Allah ba mu kariya.
Allah ya taimake mu, ya ba mu tsaro da kariya.
Amma ku Jos ba a wani ɓangare kike a Jos?
Na?
A wani ɓangare kuke a Jos?
A cikin garin Gololo ne.
Ku ba ku da matsala ko ba bata matsala a gurin ko?
Ba mu da matsala insha Allah.
To Allah ya zaunar da mu lafiya. To Fatima Abdulkarim daga Jos ta ce ɓangaren da suke dai suna cikin gari kuma ba su da wata matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Daga Jigawa, Malama Hassanatu.
Malama Hassana. Malama Hassana daga Jigawa. Ba mu samu zanen tattauna da ita ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannu, wace ce?
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Habiba ce daga Zamfara.
To Habiba. Habiba, kina ji abin da muke tattauna ko? To, Habiba tana kallon talabishin kuma tana magana da mu, shi yasa mu sai hankalinta ya rabu. In mutum ya bugo waya to kuma kai ya saurari talabishin, ta waya za mu dinga magana da shi ba ta talabishin ɗin ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya lau, muna lafiya? Alhamdulillah, waye daga ina? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Bashir Usman ne.
Bashir Usman.
Eh.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
To, ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, na ji abin da kake so. Ka gane Bashir Usman ne?
A sai ka faɗa yi tunda ban ga fuskar ka ba, Malam Bashir.
Bashir Usman na ƙofar da ka faɗa, na ƙofar sahibin malamin ka. Dan so.
Na'am? Okay.
Sahibin malamin ka malam ta Adakawa.
Ok, a kai ma Adakawan kake?
Amma ni ina ƙofar Mazugal inda ka faɗa.
Ok, kana unguwarmu ta ƙofar Mazugal?
Baka gane mutum.
Ban gane ka ba a kara makalla.
Ina cewa wannan shi ne Bashir.
Ban gane ka ba a kara makalla. Ka san waya ce wannan.
Ina tare da kai wani lokaci a
Ai duka ka tsaya kwatance yanzu, kana ji, in tambaya za ka yanzu ka yi tambaya a kara makalla saboda a kan layi muke muna.
Da shi yanzu a taƙaice ne muke, na yi farin ciki da wannan abubuwan da kake yi a gaba na kai komai na gani ko na gani ya yi kyau.
Yawwa Malam Husaini. To kana ba da shawara ga bisa kafa irin waɗannan kwamitin da aka ce a yi?
Amma tambayar da nake da ita.
Eh.
Wannan tambayar da nake so in yi wanda ke gaba ɗayan wannan abin da ka karanto kai da ka ƙage shi ko kuwa ya aka yi?
Baka ji daga farko ba kenan ko? Malam Husaini, nan ta waya za ka dinga magana da Malam Husaini ba ta cikin talabishin ko abin.
Farko ba kenan.
Malam Husaini, dole mu datse ka. Saboda lokacin yana ta tafiya kuma ka bugo daga baya. Assalamu alaikum. Alo? Shi Malam Husaini ɗan unguwarmu ne, to yana ta ƙoƙarin sai ya yi min bayanin da zan gane shi ne wani a unguwarmu yake, kuma lokaci ba zai bamu ba. Kamata wannan ka kira ni daga baya. Wannan program ake son mutane su ba da shawarwari akan yadda za mu inganta unguwanninmu wanda muka kira shi gyara daga tushe. Alo?
Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a, ya iyali?
Alhamdulillah.
Ka ji abin da ake tattauna wajen inganta tsaro da ilimi da tarbiyya na unguwanni, me za ka ce?
Na ji. Abin da zan ce shine babban abin da na yi farin ciki daga program ɗin da kuke. Sannan kuma yana da kyau a ƙara wa.
Kai me sunanka, daga ina kake?
Sana Muhammad Awal.
Daga ina?
Kaduna.
Ok, Muhammad Awal, unguwarku tana da kwamitin tsaro?
Eh, unguwarmu tana da shi.
Eh, to ya kuke gudanar da kwamitin? Yayi daidai da abin da muka faɗa ko ya fi haka?
Alhamdulillah, abubuwa suna tafiya inda ya kamata.
Akwai tsaro, akwai kula da rijistan unguwa da shige da fice Da daba da shaye-shaye da sace-sace da yin gate a unguwa da hana ɓata gari shiga da hana sata da buɗe gidajen rawa da gidajen kallo da wajen sunoka, duk abin da zai ɓata tarbiyyar yara, da yadda za a buɗe kantuna da shaguna da kes-kes da sauran abubuwa irin waɗannan, duk kuna kula da wannan?
Dai ana ƙoƙarin yin haka.
To alhamdulillah.
Aiki ne wanda ba ƙaramin aiki ba, amma
Ai ba ƙarami ba ne, amma aka yi shi za a yi nasara sosai. Dama kuma ai ka san aikin gyara ba abu ne mai sauƙi ba.
Haka ne.
To Allah ya ba mu.
Ke ƙara janyo hankali shine a ƙara wa mutane da yara sanin cewa su san abin da ake cewa da girmama na gaba da su, da kuma su san cewa abin da suka samu koya ne ba tare da kwaɗayin duniya ba, ya haƙuri da abin da suka samu koya yake, a ci gaba da nuna al'umma haka.
Gaskiya ne.
Don insha Allah shi ma zai taimaka a gane.
To insha Allah wannan za a shiga wannan ɓangaren, Malam Awal. Mun gode. Akwai Ustaz Yahuza ya ce Allah ya sa masu unguwannin su yi aiki da wannan shawara da malam ya bayar. Sannan wani kuma ya ce Allah ka mana kwanciyar hankali, sunansa shi ma zai Ustaz Yahuza. Sannan kuma akwai Abu da Afkar ya ce Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace daga ina?
Aisha ce daga Maiduguri.
Aishatu.
Aisha ce daga Maiduguri.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya kalau malam, muna godiya da irin faɗakarwar da kake mana. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin. Amin Hajiya Aishatu, mun gode.
Muna godiya sosai.
To amin amin, muna godiya mu ma.
To sannu.
Sannu Hajiya. Hajiya Aisha daga Maiduguri ta bugo ne tana mana godiya baki ɗaya da addu'a da fatan alheri da kuma Allah biya mu da aljanna, wanda haka muke so. Wannan addu'a ce mai kyau da fatan alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, waye daga ina?
Sunana Hussein Muhammad Garba daga Kofa.
To Muhammad Husaini Garba. Kana lafiya?
Wa alaikum salam. Sunana Hussein Muhammad Garba daga Kofa.
To Malam Muhammad, anguwarku akwai tsaro?
Eh, to gaskiya saka wallahi lafiya lau malam, ya al'amura?
Kana ji, ta waya za mu yi magana da kai ba ta talabishin ba.
Eh, akwai tsaro, amma dai gaskiya sakamakon ƙauye ne bai kai irin wannan matakan da. Eh, ina jin hala.
To Malam Husaini ya ce su a ƙauye suke, shi yasa bai kai ƙarfin da za a kafa waɗannan abubuwan da yawa ba, sai dai a kafa iya waɗanda suka samu a matakin farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Waye daga ina?
Sunana Malam Muhammad daga Azare.
Malam Muhammadu. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ku a Azare kuna kafa irin waɗannan kwamitoci na kula da tsaron unguwa?
Eh, akwai.
Eh, kuma mutane suna ba da haɗin kai?
Eh, ana ba da haɗin kai malam.
To alhamdulillah. Ba ku da matsala yanzu, ba a muku sace-sace, ba sauran daba da shaye-shaye da abubuwa da yawa unguwarku, Allah ya kiyaye, ba a yi?
Eh, ta wani gunka akwai, amma dai mun gode da wannan shawarwari da kuke bayarwa.
To mun gode. To wannan Malam Hussein daga kansa za mu dakata. Waɗanda suka samu damar shigowa a cikin wannan shiri na gyara tun daga tushe, akwai Idris Hussein daga Rivers State, akwai Fatima Abdulkarim daga Jos, akwai Malama Hassana daga Jigawa da mu samu magana da ita ba, akwai Habiba daga Zamfara, akwai Malam Husaini Kofar Mazugal, akwai kuma Malam Awwal daga Kaduna, akwai Aisha daga Maiduguri, akwai Hassan Garba daga Kofa nan Kano, akwai Malam Muhammad Azare daga Bauchi. Waɗannan su ne mutane guda tara da muka samu daman zantawa da su a cikin wannan shiri na addini da rayuwa, wanda kuma yau muka keɓance shi akan magana akan shawarwari da za mu ba wa unguwanni domin a kafa gyara tun daga tushe, mu yi maganin matsalarmu da kanmu, mu kuma ɗauki mataki da kanmu, mu taimaka wa kanmu, mu taimaka al'umma, mu taimaka wa gwamnati Domin a ƙara samun tsaro da zaman lafiya da alkhairi a tsakanin al'umma. Muna fata godiya ga dukkan waɗanda suka shigo da waɗanda ba samu damar shigowa ba. Kuma muna ƙara godiya ga waɗanda suka haɗa mu da ku, Afirka TV da kuma 'yan social media, da kuma sauran waɗanda suka ba da gudunmawa da waɗanda suke ɗorawa akan shafukansu. Muna fata Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.